الذي يذكر من ذكره ويزيد من شكره ويتوب على من تاب إليه واستغفره. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، جماعة الأمة المسلمين، السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wato hudubobinmu na yau dukkan su da huduba ta ɗaya da ta biyu suna bayani ne akan falalar zikirin Allah da kuma yadda ya kamata zikiri ya kasance da abubuwan da ake zikiri da su. Muna gode ma Allah maɗaukakin sarki wannan da ke ambaton mai ambato nai, mai ƙara ma mai gode mai. Shi Allah in ka gode mai to ƙara ma ya kai, Allah ya ƙara mana alkhairinsa. Sannan mai tuba ga wanda ya tuba gare shi, Allah ka ba mu ikon tuba gare ka ya Allah. Sannan mai gafarta ma duk wanda ya neme shi gafara, to gafarta mai ya kai. Sannan kuma shi ne mai azabtar da wanda ya musanta mai, wanda ya musanta shi ko ya musanta mai kuma ya kafirce mai. Allah ka kare mu daga yi mishi musu da kuma kafirce masa. Muna gode ma Allah wannan da ya zubo mana ni'imominsa masu yawa, kuma muna roƙo na ƙari daga falalatai da kyautatai da karamci ne. Muna roƙonsa ya ƙara taimakonmu mu zamo cikin bayansa masu yawan zikiri, masu yawan godiya, masu kyakkyawar ibada. Muna shaida babu abin bauta da gaskiya sai shi kaɗai Allah, shi kaɗai yake bai da abokin haɗawa, ko manzonsa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bawansa ne, manzonsa ne. Allah ka yi tsiraka akan bawanka ko manzonka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da sahabbai ne, da wato da iyalai ne da sahabbai ne, da duk wanda ya bi shi da koyi har zuwa ranar hisabi. Allah ya tabbatar da tsira da aminci gare su baki ɗaya. Bayan haka ya ku bayan Allah, ina tunatar da ku da ni kaina da mu ji tsoron Allah maɗaukakin sarki, domin ne domin mu samu rahamarsa. Sannan mu ambaci Allah maɗaukakin sarki da yawa, mu yi zikirin Allah da yawa domin samun babban rabo. Haƙiƙa Allah maɗaukakin sarki ya yi magana game da wasu mutane inda yake kira ga musulmi, ya ce kada ku zamo kamar waɗannan da suka manta da Allah, ya zan ba su ambaton Allah. Shi ko sai Allah ya mantar da su, ya mantar da kawunansu da su aikata ayyukan alkhairi. Allah ya ce waɗannan su ne fasikai, Allah ya kare mu daga shiga cikinsu. Bayan Allah, ku sani mutum ɗan Adam a wannan rayuwa da yake ciki ta duniya, to fa ya sani wasu abubuwa na haɗura suna kewaye da shi. Ɗan Adam yana haɗari, haɗarurruka suna kewaye da rayuwar ɗan Adam a cikin rayuwa ta duniya. Dalilai na halaka masu yawa a kowane ɓangare suna dunhara ɗan Adam cikin wagga rayuwa ta duniya. Sannan rayuwar ta ɗan Adam, zuciya ta yi akai-akai tana umurtar shi da ya bi hanyoyi na halaka, sai wanda Allah ya kiyaye, Allah ya kiyaye mu. Sannan ga shaiɗan kullum yana cike da yaƙin ɗan Adam akai ya ƙawata mai hanyoyi na saɓo da hanyoyi na zalunci domin ya halaka ta hanyar wannan saɓo ɗin, kamar yadda shaiɗan ya halakar da magabatan ɗan Adam da yawa a cikin wagga rayuwa ta duniya. Kullum shaiɗan yana ƙulla ma tarko, in ka ƙetare wannan ya ƙulla ma wannan, in ka ƙetare wannan ya ƙulla ma wannan, saboda mai abin ne da yake so ya ga ka halaka kamar yadda shi ya halaka. Haka rayuwar ɗan adam take cikin wannan duniya. Sannan bayan wannan akwai abokin zama, mugun abokin zama, Allah ya kare mu a kansa. Shi ma in baka yi hattara ba yana yaƙin ka, domin ne Don ka halaka, kamar yadda Ƙur'ani ya tabbatar hikaya game da wani zamanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wanda aboki ya halakar da shi, wanda Allah yake magana a kansa cewa gobe kiyama kenan, ranar da mutum zai ciji yatsansa wannan irin wannan abokin ya ce kai tona inda na sani da ba riƙi wani madaɗayi ba aboki a rayuwar duniya. To ɗan adam yana tare da irin wannan kullum, sai ya ce haƙiƙa ya ɓatar da ni daga zikiri lokacin da ya zo min. Allah ce shaiɗan ya kasance mai tulalaɓantarsuwa ga ɗan adam. To akan wannan kenan kullum ɗan adam bisa ga dawwama akwai yana da buƙata ya samu ta hanya da wani abu wanda zai kiyaye shi ga waɗanda abubuwa da hankali saho na haɗaruka da ake waye da shi a rayuwar shi ta duniya. Akwai buƙatar ya samu wata kariya da wani makami wanda zai samu magani da kuma tsarewa game da irin waɗanda haɗura da ake yi da shi. To ku saurara, wannan makamin da wannan hanyar ita ce guda, ita ce hanyar zikirin Allah, ambaton Allah. Shine Allah ce ku saurara, da ambaton Allah ne zukata wato suke natsuwa. Saboda haka shi ambaton Allah wani irin tsari na da wani irin makami wanda zai kare rayuwar ɗan adam daga kowane irin maƙi wanda ya dumhare shi. Ta hanyar zikiri ne zai samu waton babban rabo, ya samu tsira, ya samu abin da yake nema, ya samu hanyoyi na kuɓuta daga duk abin da yake sauna yake jin tsoro. Saboda haka Allah maɗaukakin sarki a cikin littafinsa ya yi umarni da ayoyi da yawa ga mutum ɗan adam ya yawaita zikiri, ya yawaita zikirin Allah. Allah yana cewa ya ku masu imani, ku ambaci Allah ambato mai yawa. Wata aya Allah yana cewa ku ambaci Allah ambato mai yawa domin ku samu babban rabo. Wata aya Allah yana cewa kawa masu natsuwa, masu komawa ga Allah, kai musu bishara, waɗannan da idan an ka ambaci Allah zukatansu za su ji tsoro, su girgiza, su ji tsoron Allah. A wata aya Allah ya ce ku saurara, da ambaton Allah ne zukata suke samun natsuwa. A wata aya Allah maɗaukakin sarki ya yi magana ya ce kai daidai da wurin yaƙi, sai da Allah ya magana akan cewa ya ku masu imani, idan kun ka haɗu da maƙiyi a wurin yaƙi to ku tsaya, ku nace, ku dage, sannan kuma ku ambaci Allah da yawa domin ku samu rabbanta. Kenan shi ambaton Allah ko ina, wato Allah maɗaukakin sarki ya umurci bawaye ambaton Allah in dai baya yana cikin makewayi, toilet, yana tsugunne, yana ba haya, nan ɗaya ne abba a ce ba ya ambaci Allah ba. Amma Allah ya ce ambaci Allah wurare mai yawa. To ya ku bayan Allah, wannan ambaton Allah kashi-kashi ne. Akwai na zuciya, akwai zikirin zuciya. Shine zuciyar ɗan adam ya zan tana da imani kullum, ka ƙudurta imani, ka riƙe imani da zuciyarka, da ƙanƙantar da kai ga Allah, da ƙuduri mai kyau na tsakaninka da Allah, na kaɗaita Allah, na wahadaniya ta Allah, da kuma wato yarda da zatin Allah da sunan naki ne da ayyukan Allah da siffofin Allah. Duk wannan zikiri ne da zuciya. Yanzu zuciyarka ta yarda da siffofi na Allah da ayyuka na Allah da sunan nakin Allah, duk wannan zikiri ne na zuciya, da son Allah, da ƙanƙantar da kai ga Allah, da khushu'i shine wato ƙanƙantar da kai ga Allah, da jin tsoron Allah, da kuma miƙa wuya ga Allah maɗaukakin sarki, da kuma tawakkali ga Allah maɗaukakin sarki. To wannan duk zikiri ne, shi ake ce ma zikiri na zuciya. Idan ka rasa wanga, to kai zuciyarka ba ta da zikiri. Sannan na gaba akwai zikiri na gaɓoɓin jiki. Gaɓoɓin jiki shine kamar ba da aiki na ibada, wato da gaɓoɓi, shi ma wannan zikiri ne na gaɓoɓi, ya zan kamar irin sallah da sauran ayyuka wanda ake yi na mubashara, na aikatawa na ɗa'a Allah, da kuma wanda aka hannuwa na hana Allah, nisanta saƙo ne, duk an bacci, duk wannan yana cikin babe na zikirin Allah. Da mutum ya kiyaye gani ne, ya kiyaye ji ne daga inda ba abin da ba a son ya diba ko abin da ba a son ya gani, duk wannan yana cikin zikiri na ambaton Allah. To sannan akwai na harshe.
Harshe yana da zikiri. Menene zikirin Allah na harshe? Shine kamar tilawar Qur'ani, kamar karanta magana Allah. Idan ka buɗe Qur'ani kana karatun Qur'ani, to kana zikiri ne na Allah. Karatun nan na Qur'ani zikiri ne na Allah maɗaukakin sarki. Sannan da yabo ga Allah, kamar subhanallah subhanallah, tsarkake Allah, ko alhamdulillah alhamdulillah, duk zikiri ne na Allah. Da yin addu'a, addu'a ka ɗaga hannu ka roƙi Allah, zikiri ne na Allah maɗaukakin sarki. Addu'a wato da kuma roƙon Allah, da neman Allah tsari, da neman Allah agaji, daga tsari daga hushi ne da azaba tai, da kuma neman Allah ya tsare ka min kulli zi sharrin, daga duk wani mai kulli kullin shari, Allah ya kare ka daga shari ne, shi ma zikiri ne daga cikin zikirin Allah. Da taimaka ma waton da watsa sallama cikin mutane, da yin da'awa zuwa ga ayyukan alkhairi, da shiryar da wanda ya ɓace da bakin haka shiryar da shi, malam ga hanya ga wuri kaza, to ka samu ladar zikiri ne na Allah. Sannan da kira zuwa ga hanyoyin alkhairi, da watsa sallama, da shiryar da ɓatacce, da koyar da sanar da wanda bai sani ba jahili, shi ma yana cikin babe na zikirin Allah maɗaukakin sarki. Duk waɗannan zikiri ne daga cikin zikirin Allah maɗaukakin sarki. Sannan bayan wannan kuma da taimaka ma mabuƙaci, da yin sadaka akan miskini da da'ifi, duk yana cikin zikirai na Allah maɗaukakin sarki. Sannan akwai kuma zikiri wanda za ka ci gaba da karantawa da harshenka bayan waɗannan, kamar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hakika ya tabbata hadisi ingantacce daga ma'aikin Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Annabi yana cewa akwai kalimomi guda biyu, kalimatani, kalimomi ne guda biyu, hafifatani alal lisan. Manzo Allah ce akan harshe sauƙi suke, sauƙin haɗi gare su bisa ga harshe, amma kuma thaqilatan, nauyi gare su, su biyu ɗin nan, kalmomin nan guda biyu, fil mizan, a rana da za a aza sakeli ranar alkiyama, nauyi gare su. Habibatani ila rahman, kuma kalmomin nan guda biyu Allah mai rahama yana son ya ji bawa na faɗin su, yana son su ji bawa na karanta su, kalmomin nan guda biyu. Sai manzo Allah ce to kalmomin nan su ne subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim, subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. Ka samu lokaci bawan Allah, waɗannan kalmomi masu tsada waɗanda Allah yake so ko masu sauƙi ga harshe, a samu lokaci kana ambaton Allah da su, subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim, kana zikiri da su tsakaninka da ubangijinka. Don haka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake cewa wallahi in faɗi waɗannan kalmomi in ce subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar, in faɗi kalmomin da kawai rayuwata ta duniya a habbu ilayya, sun yi soyuwa garan yi da duk wani abu na arzikin duniya ko abin duniya wanda rana za ta hito gare shi duniya, a ban ladan waɗanda abuwa ya hini. Duk abin da ka tara na rayuwar duniya ka tsimance, to kalmomin ga guda biyu ka faɗe su ga yini ya yi ma duk abin da za ka ƙoƙarin ka tara. Wannan yana cikin duk askar wanda ya kamata bayan Allah muhimmantu a kansu. Akwai kalmomi da yawa waɗanda wato manzo Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi ya faɗa. Daga cikin kuma akwai zikiri wanda ake yi bayan sallah, wanda manzo Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya ce ya faɗi cewa wato subhanallah, man sabbaha Allah, ya ce subhanallah subhanallah bayan sallar farilla 33, sannan ya kabbara 33, wa hamidallah, ya gode ma Allah, alhamdulillah alhamdulillah 33, yawa Allah kabbara 33, Allahu akbar Allahu akbar, ya cika 100 da cewa la ilaha illallah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. An yahe mai kurakurai ne ko da sun kasance kwatankwacin kohon teku, in ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Azkaru din da muke bayan sallah, gada karan mai a sallami sallah, ka samu lokaci ka tsaya kai subhanallah 33, alhamdulillah 33, Allahu akbar 33, ba karamar baiwa bace. Amma sai haga mutanen mu yau muna wargi daga ambaton Allah.
Ka ga wani ma da an sallame ya fara duk inda ya sallah bai tsaya ko istighfari uku, astaghfirullah astaghfirullah yayi. To mu kula, zikiri yana cikin abin da ƙara muna ma'auni da yawa. Sannan ya zikirin da aka ambata, a'a, babu wata siffa wanda za a ce ku taru wuri guda ku ce subhanallah, ku ce subhanallah walhamdulillah. A'a, a kai zikiri yadda ya zo riwayatan daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Don haka komai na da iyaka, amma shi zikiri Allah ya ce ai kai. To mu yi ƙoƙari mu yi shi amma bisa ga karantarwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sannan akwai zikiri kidanyayye wanda aka kida kamar irin wanga, akwai wanda babu da kidanyewa, akwai muqayyad wanda an kayyade kaza, akwai wanda kuma ba muqayyad ne ba, shi sake yake. Don haka in tahiya haka ka ambata Allah, Allah zai baka lada. Amma shi ko shaidan yana iya dangana bid'a ga dukkan komai. Kaga misali ai da in kana zanne kayi askaru, amma sai shaidan ya ƙawata muna kaga mutum kasuwa da babbar tazoha ya kai nan ya kai nan, wani ma ana dumi yana haka yana haka yana haka. Ka bi cikin malikan Shehu Usman Mujaddadi ya ce yawo da ita irin wannan tazoha kama yawo bid'a ne. Amma wanda aka haƙirin ya baka iya haddacewa, kamar subhanallahi walhamdulillah bayan sallah ka riƙa wanda ake kidanyayya ka kidanya ka kidanya. Zikiri bai buƙatar kidanya, wanda da haka na kana tahiya ko kana zan bai buƙatar kida. Zikirullah kasiran Allah ya ce. To ni Allah yawo da tazuha dare da rana kana riƙe ita kasuwa wurin tole wurin ni, a ka aje ta inda ya kamata ka yi ta na kida ka zauna ka yi inda an ka ce a kidanya, inda ba nan ba kuma ka sa aljihu haka kai ga wurin ibada ka ɗebe ka yi. Allah ya tabbatar da mu bisa sunnar Annabi Muhammad.